لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a, 3 ga watan Jumada Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 17 ga watan 11 na miladiya 2023. A cikin waɗannan littattafai da muke dubawa, ɗayansu ko dai littafin hadisan nan na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a yau a cikinsa, littafin da yake karantar da mu sira ta Sayyidina Rasulullahi. Dukkanin musulmi an neme shi da ya dubi rayuwar manzon Allah, musamman mumini a cikin musulman. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wannan aya ita kadai ta isa duk wani musulmi mumini ya tsaya ya nutsu ya bibiya cikin rayuwar manzon Allah, saboda rayuwarka ta kyau duniya da lahira. Saboda duk wata marhala, duk wani matsayi, mataki, abin da ake tattaunawa a rayuwar manzon Allah karatu ne, ilimi ne, kuma idan an bibiye su za a ga ci gaban duniya da lahira a ciki. Annabi alaihi salatu wassalam ya fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwa, shi sa ake so musulmi ya san haka, musamman mumini. Ya bayyana mai gaskiya kamar yadda muke faɗa kowane lokaci, mai amana, mai tawabu, kai duk wata ɗabi'a da za a ce an yi ta ta jawo wa ɗan adam soyayya ga halitta, manzon Allah yana da wannan ɗabi'a. Amma sai da ya gamu da ƙalubale, ya gamu da ƙalubalen kafirai na Makka, mushrikai na Larabawa, bayan sun nemi ma rayuwarsa ya hijira ya koma Madina, bata sake zane ba, ya gamu da ƙalubalen Yahudawa da Nasara, ya gamu da ƙalubalen munafukai a rayuwa. Saboda haka sai ya zamana a wannan rayuwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 63 yayi a rayuwarsa, musamman shekaru 23 daga bayyanarsa annabta, a nan ne ƙalubalen yake. Saboda haka idan ƴan uwa su manta ba, muna cikin shekara ta 5 ɗin manzon Allah a Madina. Tunda da ya koma Madina ƙalubale ya canja salo na munafukai da su Yahudawa da Nasara. Saboda haka kowace shekara akwai abubuwan da ƙalubalanta da cin nasarorinta da gwagwarmayar cikinta. Kowace shekara akwai abin da take karantarwa. Saboda haka idan yan uwa ba su manta, muna cikin shekara ta 5 ɗin nan, kuma shekara ta 5 ɗin nan maganar yaƙin Ahzab muke magana. Wannan gangami da kafirai suka yi su wajen 10,000, da kuma Yahudawa na Banu Quraiza da suka warware alkawari, da kuma munafukai, an yi wa manzo Allah taron dangi ba da kuma sai an zo an murkushe shi a garinsa na Madina. Don mun ji dai abubuwan da suka afku lokacin da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wani usulubi na rayuwa, ɗaukan shawara a gurin mabiya. Kakka ce kafiwa ne, shi Annabi ya fi kowa. Mu ake kwaikwayawa, ake nuna mana, ake koyawa cewa idan mutum yana tare da jama'a, mutum ɗaya yake da shi, su biyu, ko mutum uku, ko mutum 100, ko mutum 1000, to za ka iya samun shawarwari a cikin waɗanda kake ganin mabiyanka ne ko wanda kuke tare, kuma shawarar da in ka bi ta za ka ci nasara. Saboda haka mun ji maganar shi wato wancan sahabi Salmanul Farisi, wanda ya ba da shawara a haka gwalalo, a haka handak, wato ganuwa wadda za ta tsare Madina, saboda Laraba ba santa ba. Kuma ko da Laraba suka zo suka kewaye Madina, suka ga wannan tanadi da aka yi na haka rami, sun yi mamaki, musamman Qurayshawa sun ce manzon Allah bai san wannan dabarar ba. Gaskiya ne, Kawo masa ita aka kuma ya ɗauka ya amfani da ita. Saboda haka kan wanda muke magana, wato alharbu kuda'a muke magana, wannan sahabi na manzon Allah wanda mutum ne mai iya falsafa, mai iya wato farfagandar yaƙi tun ma kafin ya musulunta, shi wannan Nu'aym bin Mas'ud, idan ƴan uwa basu manta ba, waɗanda suke bibiyan mu, Nu'aym bin Mas'ud shine ya bada gagar lokacin da zuciya take kafira, in Allah ya so take sai ta zama mumina. Saboda haka Allah ya jefa shari'a cikin zuciyar Nu'aym dan Mas'ud. Ya zo ya samu manzon Allah, shi da manzon Allah yace, ya Muhammadu, ni fa musulunci ya shiga zuciyata, na yi imani, wace gudunmawa kake so umma? Mutanen Makka aka daga tutar yaƙi tsakaninsu da manzon Allah kafin shekara in suka sulhunta sun fi kusa, domin ƴan uwan annabi ne, ba za su iya yaƙar manzon Allah ba. Saboda haka ya nemi cewar ya kyara musu, ya koya musu su karɓi mutane guda 70 jarumai a cikin mutanen Makka, idan ƴan uwa ba su manta ba. Ya ɗora wannan kuma ya zo ya tuntuɓi mutanen Makka ɗin, yake cewa to ku an gayyato ku, kun zo kun kewaye garin Madina. Su waɗannan Yahudawa da suke da awar ilimi da littafi sun shiga cikin gida sun fi fitowa a yaƙi. Ya kamata in yaƙi yaƙi, amma ko da ma yake na ji labarin cewa ai su waɗannan Yahudawa na cikin Madina sun yi sulhu da Muhammadu, kuma ya ce bai yadda ba. Ma'ana sun yi sulhu da shi, sai wato za su ɗaga, za su kunyata ku, amma zai dawo musu da ‘'yan uwansu Banu Nadir. Amma Muhammad ya ce bai yadda ba, sai in an karɓo masa mutum 70 daga cikin kuku Qurayshawa, in annabi ya karɓe su. To Abu Sufyana da mutanensa sun yi mamakin wannan magana, kuma daga ƙarshe ma dai Abu Sufyana ya ce a aika wa Yahudawan nan cewa gaskiyar magana yau kwana su 15 ko 17 ma, in yaƙi yaƙi, in ba kuma fasawa za a yi a fasa. Da ɗan aike ya zo wurin Yahudawa suka ce to ai yau Juma'a aka zo, ko kuma gobe Asabar, ba ma aiki ran Asabar, saboda haka dole a ɗaga, kuma muna neman mutum 70 a cikin ku. Shikenan tsarin da Nu'aym bin Mas'ud ya ɗora shikenan ya hau, shikenan Allah ya wargaza su. Shine inda wato aka kwana, kamar yadda su wato Yahudawa suka samu fashalu tsakaninsu da ainihin Qurayshawa. Su Qurayshawa akwai kadafana a ciki, suka ce gaskiya ne a ce zancen Nu'aym dan Mas'ud gaskiya ne. Shikenan zukatansu suka rarraba, sai sashin su ma ya koma ina jin tsoron sashi, aka jefa musu shakku da hikima ta yaƙi. Wannan farfaganda ce yardajjiya a addini, domin abin da duk ya faɗa a zahiri ba gaskiya ba ne, amma a yaƙi ya halatta a faɗi maganar da take saɓanin gaskiya, kamar yadda mun karanci wannan cincini. A iya faɗar abin da yake ba gaskiya ba ne, amma kuma aiki ne na Allah. Saboda haka wannan abun ya jefa tsoronsu cikin ainihin zukatansu, kowa kuma yana jin tsoron kowa. Sai gashi su Qurayshawa suna jin tsoron Yahudawa, Yahudawa ma kuma suna jin tsoron Qurayshawa, da ku sun haɗu ne akan su yaƙi sayyidina Rasulullahi. Shine wa kana alayhi salam. Nan za mu tashi. Masu bibiyan mu a wannan littafi na An-Nurul Yaqin za a iya duba shafi na 130 daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a lokacin duk da wannan tsari da ya biyo, wani mai waƙe yana gaya wa manzo Allah cewa kaman kana aw man za yakunu ka Ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi. Waye zai kasance ko waye ya kasance irin manzon Allah nizaman li haqqin, wajen tsari akan gaskiya. Annabi akan tsari yake, kuma al'ummar manzon Allah duk al'ummar da ba ta da nizami, ba ta da tsari, babu inda za ta je. Annabi yana da tsari. To saboda haka bayan ya yi tsarin kuma sai ya kasance yana ta roƙon Allah. Shine wa kana alayhi salatu wassalamu qad ibtahala ila Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya koma zuwa ga Allah. Ma'ana ko da kana da garantin samun nasara kuma kai ba ma ka da shi, amma shi annabi yana da shi. Amma duk da haka annabi ya koma gurin Allah, ya marerece, ya koma ina cewa Allah magiya, yana cewa Allah magiya, yana cewa Allah magiya. Allah kada ka kunyata ni, Allah kada ka karya tafiyar nan tawa. Shine ka dukta hala ila Allah allazi la malja'a illa ilayhi. Allah nan da babu wata makawa, babu wata mafaka, babu wata majingina, babu wata mabauda sai zuwa ga Allah.
Wada'ahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da addu'a. Shi yasa lalle duk mutanen da suke cikin wani haufi su ci gaba da addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul ma ya'budu bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah ba ruwansu da ku in ba da addu'o'inku ba. Saboda abin da ake nema ga musulmi mumini ya dage da addu'a a cikin al'amuransa, sai Allah ya amsa masa. Allah maki roƙon bawa ne. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Saboda haka manzon Allah ya ci gaba da addu'a. Ga addu'ar da manzon Allah yake yi a cikin wannan, wato Allah yana kaiwa Allah ƙara ya masa maganin waɗannan kafirai da suka haɗe masa kai, suka yi masa gayya har gida suka zo suka same shi. Mai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma munzilal kitab, ya Allah, ya mai saukar da alqur'ani littafi kenan, sari'al hisab, ya mai saurin yin lissafi, ihzimil ahzaba, Allah ka ragargaza gayyan nan, gayyan nan da taron dangi da aka yi, Allah ka ragargaza su. Allah muna tawassuli da wannan addu'a musamman ga ƴan uwanmu Falastinawa, yanda ake cutar su, ake kashe su, ake zubar da jinanansu. Allah ya ɗau musu fansa. Allah ya ragargaza makiya addini a duk inda suke. Allah ya ragargaza makiya gaskiya a duk inda suke. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah mun yi kama gaba da wannan addu'a ta manzon Allah. Yace ihzimil azaba, Allah ka ragargaza, ka kare wannan gayyar kafirai. Allahumma hazum, Allah ka ragargaza su, ka rugurguza su, wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Wannan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da yi haka. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Magazi, hadisi na 4115 daidai, a babun nan na 29, babun nan da yake karantar da yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalolo shine yaƙin gayya. Ya kawo hadisan a taƙaice da lafazi irin kusa da wannan, wato hadisin nan na Abdullahi dan Abi Aufa, Allah ya kare yadda gare su. Wannan lalle akwai darussa a ciki. Lalle mutum bayan ya yi addu'a a dukkanin lamari kuma ya riko da sababi. Allah yau maza Allah alkawarin nasara, kuma babu canji a cikin nasarar Allah, amma annabi ya dage da addu'a kuma ya yi amfani da damar sana Nu'aym bin Mas'ud da ma shawarar irin su Salman al-Farisi din. Kamar yadda muke faɗa kullum ga masu bibiyar mu a cikin kalmomin da ake cewa bayan kayi iza waƙa sai kayi iza kafa, bayan iza kafa akwai iza baka, bayan iza baka in ta gire akwai iza haka. Ai iza a rayuwar duniya kala huɗu shi, musamman ɗan Najeriya. Bayan kayi iza waƙa akwai iza kafa, akwai iza baka, akwai iza haka. An dai gane iza haka. Iza waƙa ita ce addu'a. Aiki kake nema, me kake nema, ka dage da addu'a. Nasara kake nema, ka dage da addu'a. Iza kafa in ta kama ka je da kanka ka je. Iza baka ka yi magana ko rubutu, iza baka ne. In ta kama hakinka ba zai fita ba sai ka yi iza haka. A inda dole sai ka yi iza hakan, to ka yi iza hakan, Allah ya saka ma. An gane karatun? Saboda haka a nan abin da karatu yake nunawa na rayuwa, kada mutane su zama sun ɗauki rayuwa wai mai sauƙi ce. Gaba ɗaya ci gaban rayuwa ba sauƙi a cikinsa, sai dai a ta neman sauƙi a gurin Allah. Amma duniya gidan gwagwarmaya ce. Laqad khalaqnal insana fi kabadin, haka Allah ya ce, a cikin wahala muka halicci ɗan adam. Ɗan adam gaba ɗaya rayuwarsa gwagwarmaya ce, wanda duk ba zai zama wani abu ba to shi kenan sai ya hakura. Amma in dai ka fito za ka zama wani abu, to sai ka gama da gwagwarmaya. A yauje ba mun yi karatu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malaika Jibril ya zo masa ba a kogon Hira, lokacin da sura wannan wato Naufal, Warqatu dan Naufal yake ga manzo Allah yake cewa ai malaika Jibril ne ya zo gurin ka, sunan sa da musu, ina ma lokacin da mutanen garin ka za su kore ka, ina ma ina da ƙarfi in taimake ka. Manzo Allah ya ce yanzu mutanen gari na za su kore ni yanda suke so na. Yace ai babu wanda za a bashi irin wannan alkhairai illa udiya, sai ya dandana kudarsa. Shi za a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama so da yawa kamar wanda za su sha jinin sa ya ce wailul laka minan nas. Me wailul laka minan nas? Ka sha wannan alkhairin ka zauna lafiya? Ai ba za ka taɓa samun alkhairi a duniya wai ka ce kawai kana kwance komai ya zo ba haka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana riko da asbabi yan uwa.
Ko kada ajaba Allahu du'ahu ko du'aahu, Allah ya amsa addu'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Fa arsala ala al-a'da'i rihan, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Haka Allah ya ce, Allah ya babbako musu iska mai sanyi mai ƙarfi kuma da za ta ragargaza su. Iska Allah ya turo musu baridatan mai sanyi fi lailatin muzlimatin, a dare mai duhu Allah ya turo musu iska su kafira. Fa khafal arabu, sai larabawan da suka yi wannan kayya su 10 da kabilun su kala kala sai suka ji tsoro. Allah ya jefa musu tsoro an tattafi kal yahudu ma'al muslimina, tunda an ce ma ai tunda an yi wa Allah alƙawarin za a bashi mutum 70, sai Allah ya jefa tsoro cikin zuciyar waɗannan Qurayshawa kada Yahudawa su haɗa kai da musulmai ma su zo su yaƙe su. Sai Allah ya jefa musu tsoro. Da suka ji irin wannan tsoro, saboda haka sai suka yi wato suka ji tsoron kar a zo a far musu a cikin dare mai duhun gaske. Fa ajma'u amrahum, sai suka yi maza suka kira taro za su tattauna akan magana alar rahili idan ana bibiyan mu. Sai suka shawara za su ma koma garin su, za su gudu kabala an yi sabiha sabahu, tun kafin magari ya waye. Ga duhun dare, ga sanyi, ga iska, ga kuma tsoro da suke ji, wanda Nu'aym bin Mas'ud tuni ya firgita su, ya gama aikinsa. Saboda haka suka yi shawara za su gudu gida. Walamma sami'a alaihi salatu wassalamu dawda'a, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji hayaniya ta yi yawa ta kafiran, shine dawda'a, suna ta hayaniya za a tafi, ma'ana ka san mutane da yawa za a dinga daga murya. Sai ya ji ana ta daga murya, ana ta daga murya, suna ta cece kuce za su tafi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji haka fi jaishil aduwi, a cikin rundunar kafirai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbansa, to zai yi amfani da wata dama kuma ya tura ɗan saƙo ya ce a je a jiyo min labari waɗannan kafiran wai me suke ciki ne, shin sun karayan za su gudu ko yaya za a yi? Cikin tsoro ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya sahabbansa ya ce la budda min hadisin, wannan hayaniya da nake ji ta kafirai Qurayshawa, lalle akwai abin da ya faru. Duk yanda duk abin da ake ciki dai akwai abin da ya faru, akwai abin da ya faru, ko tafiya za su yi ko kuma yaya za a yi ne, lalle la budda min hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ci giya a cikin sahabbansa, ya ce waye zai je iyo mun CID, waye zai je iyo mun ganganau? Annabi har aljanna ya bayar. Sahabbai suna cikin tsoro mala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa zai je ijiyo mun labarin su, na lamunce masa aljanna. Aljanna dai bata sau ba, bata tuba. Annabi ya sake cewa da sahabbai a cikin su, waye zai je ijiyo mun labarin waɗannan kafiran halin da suke ciki, na lamunce masa aljanna. Shiru kake ji, tsoro ya tsoro. Amma ka Allah ya ce wai zaka tada basaru me gaban wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa. Me gaban hunalika butuliyal mu'minuna. Me gaban ko ba ka jin larabci aka ga ma wa zulzulu, ka san ba na shi dace ne shi da ba ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci giya har sau uku, waye zai je ya jiyo mun labarin kafiran nan? Fa sakatu, kowa ya tsaye, hatta karrara zalika thalathan, har sai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya maimaita wannan cigiya da kyauta da garabasa sau uku, ba wanda ya yadda ya karɓi aljannan nan. Saboda mutum yana ganin in ya tafi wallahi ba zai dawo. An kewaye gari saboda a da su, an tura ka cikin mutum 10,000, ai sunan ka gawa. To abin da sai kalla ke sau uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ka wa kana fi mu Huzaifa bin al-Yamani. A cikin sahabban akwai Huzaifa dan Yaman. Huzaifa dan Yamani yana cikin su. Shi Huzaifa bin al-Yamani ai shine sahibu sirrin rasuli, sahibu sirrin rasulillahi ko sahibu sirrin rasuli. To Huzaifa yana ciki, Annabi sai ya nuna shi. To kaga ba makawa.
Dama ai annabi sakin abun yi a duhu ko a mubhami ya ce waye, da wani aka nuna dole ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna Huzaifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Huzaifa, tasma'u sauti munzil laila, yanzu kana jin ina cigiyar cewa waye zai je ya jiyo mun sirrin kafirai amma kai shi to kaga shi zai je kenan. Wala tujibu, kana ji baka amsa ba. Huzaifa sai ya miƙe, har sai da ya taku ɗaya biyu uku sai ya ji sanyi kamar zai kifar da shi. Ya dawo ya gaya manzo Allah ce ya Rasulullahi ɗari, eh ko ka kira shi sanyi ko ka kira shi ɗari. Ya ce ya Rasulullahi ɗari, ga ɗari ga tsoro. Saboda haka da ya dawo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai masa addu'a. Fa qala ya ce izhab fi hajati rasulillah, ka tafi za cikin biyan buƙatar manzon Allah. Wallahi Huzaifa ya ce sai ya ji shi kai ka ce a cikin ɗakin tanderu aka sa shi. Gaba ɗaya Allah ya ɗauke sanyin saboda wa? Saboda Rasulullahi. Nabi ya ce je ka biya buƙatar manzon Allah. Wa kashif lana khabar alqaumi, ka je ka jiyo mana labarin mutanen nan, yaya suka yi, ina suka kwana, me yake faruwa a cikin lamarinsu, ka je ka jiyo mana labarinsu. Wannan hadisi ka karanta shi har cikarsa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin jihadi. Imam Muslim ya rawaice shi hadisi na 2796 daidai a babi na 15, babin nan da yake magana akan alqital fi sabilillah. Hadisi Imam Muslim, babin nan da yake magana akan ghazwatul Ahzab. Ghazwatul Ahzab hadisi na 1788 ne a babi na 36 ghazwatul Ahzab, daga hadisin nan na Huzaifa. Huzaifa mutum ne sa'ibun. Huzaifa ya zo cikin kafiran nan, yana zuwa sai ya samu Abu Sufyan an hura masa wuta, yana jin ɗumi, ya jingina da taguwarsa a zaune. Amma ya wuce gurin Abu Sufyan. Huzaifa yake cewa yau ai ni da ba dan ma ba yaƙi aka turo ni ba tun anan in na samu dama zan yi kaddamar da Abu Sufyan, saboda na same shi ya zube tefarsa yana jin ɗumi, an hura masa wuta. To daga nan iska ta yawa sai shi Abu Sufyan sai ya maza ya ji tsoro, shine fakadar radiyallahu bi nafsihi. Huzaifa ya keto da kansa, ya jefa kansa cikin wannan takibe kundin bala a annabi, shine a cikin hidimar manzon Allah, hatta idala ala jaliyatul qabri, har da yazo ijiyo manzon Allah labari. So lokacin da tsoro ya tsoro, shine Abu Sufyan sai ya ce a zo a yi maza a kirawo taro kawai, in tafiya za a yi a tafi. Shine abin da yake kawo a nan, annal a'da'a azimuhum ala rihla. Waɗannan a'da'u, su waɗannan mushrikai sun riga sun yi himma a bisa za su bar Madina. To wannan shine kausin da muka baro, sai kausin da za shiga. To yaya maganar tarwatsewar waɗannan kafirai mushrikai, yaya balbalcewar lamarinsu ta kasance? Shine inda yake rubuta maka hazimatul ahzab, ragargajewarsu, balbalcewarsu, watsewar wannan gayya, gayya za ta waɗe. Wa qad balaga min khawfihim, tsoron waɗannan kafirai ya kai matuƙa, ya kai an kana ra'isuhum Abu Sufyana, jagoran sa Abu Sufyana da ya ga haka, saboda haka ya qulu lahum, yana cewa da su lallai kowa ya san abokin zamansa. Ai mun gwada wannan ko? Saboda haka Abu Sufyana sai ya ce a zo a yi taron gaggawa, amma abin da nake so kowa ya san na kusa da shi, dan kada ɗan CID ɗan gangano ya shigo cikinmu. Ba lokacin shi Huzaifa yana cikin mutanen, kuma shi ake wa wannan dokar. Huzaifa ya ce ina jin haka sai ne maza na riƙe na kusa da ni, ne masa barazana, na ce kai waye? Sai ce ni ne wani ɗan wani jikan wani. Ya ce to ai gara in san duk waɗannan muke tare, saboda kada munafiki ya shigo cikin mu neman asararai. Kuma shi ne fa Saboda su ifi ne. Shine abin da Abu Sufyan ya gaya masa. Wani misik biyadihi, kowa ya riƙe hannun ɗan uwansa saboda tsoron kada wani ya shigo cikin mu. To shi wato a lokacin shi Abu Sufyan an kwance masa akalar raƙuminsa, yana nufin ma ya fara tafiya kawai bayan yayi wannan lacca, bayan yayi jawabi zai tafi kenan. Sai Safwan ɗan Umayya ya ce da shi Abu Sufyan jagoran gaba ɗaya, ya ce haba babban jagora, yaya ka tafi? Kai ne jagoran mutane, ai bata kamata ka bar su haka. Shine innaka ra'isul qawmi, karka fala tatarkanna, karka kakkai da ka bar su mana watan bi kuma a ce ka tafi. To shine sai Abu Sufyan ya sauko wa'azina birrahili, ya ba da izinin to kowa ma ya tafi kawai, kai ta watsi. To shi kuma Huzaifa bin al-Yamani dina ganin abin da aka ya ɗauko rahoto zai kawo manzon Allah. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da masu kawo rahotanni, kuma haka abin yake. Kaga ko a hijirar sama ai yayi amfani da wannan. Abdullahi dan Abubakar ba shine yayi wannan ba, yana kawo su manzon Allah labari. To saboda haka Huzaifa yana ganin cewa wannan gayyar ta watse. Wata raka Khalid bin Walid, shi Abu Sufyan sai ya bar Khalid dan Walid a lokacin bai musulunta ba. Khalid dan Walid a cikin jama'a wanda za su iya towa daga baya, ya ce da Khalid dan Walid ka tsaya sai mutanen sun gama towa ka zama kai ne a ƙarshe, saboda Khalid dan Walid jarumi ne na gaske. Kuma an taɓa ma tambayarsa bayan ya musulunta, dan a ƙarshe shi ma Khalid ya zama sahabin manzon Allah, ba ma har hula ya da gashin annabi a ciki ba. A manta wannan, ai ba za a manta. Amma bayan ya musulunta tambaye shi, kafin ka musulunta Khalidu, waye burge ka duniya? Yace Muhammadu ne burge ni. Yace wallahi tun ina kafirci ji manzon Allah yana burge ni. Aka ce me zai ce? Saboda ya iya yaki, ni kuma mayaki ne. Saboda haka shi aka bari a wannan tawagar kafirai a yaƙin Ahzab, saboda ya kiyaye bayan su, ya ɗaɗɗauko abubuwan da suka manta a lokacin da suka gama towa, har kuma ya zama a ƙarshe wani ba zai kawo musu farmaki ba ta bayansu. Haka wannan dai hadisi ya kasance hadisi ne. Ibn Ishaq ya rawaita wannan hadisi a cikin Sira, Ibn Sa'ad ya rawaice shi a cikin Tabaqat daga Sa'id bin Jubair, hadisi ne mursal. To daga nan ba wa azaha Allahu anil muslimina hadhihi al-umma, Allah sai ya kawo da musulmai wannan bakin ciki wanda waɗannan allati tahazzab fiha al-ahzab, wanda kafirai suka yi gangan ko suke taron dangi a cikinta, min arabin daga larabawa wa yahudin da kuma Yahudawa, suka yi gamayyar haɗin kai alal musulmi akan musulmai. Walau la lutful lahi, ba dan lutfin Allah ba da taimakon Allah wa inayatihi da kulawarsa a wannan addini da falalarsa da ya lallai lasa'atil halu, da abu ya bashi, da ba dan lutfin Allah da taimakon Allah da falalar Allah ba da yawa musulmai yawa mu'minai, lallai da zancen da ba haka za a yi zancen ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shirin taimakon musulmai, Allah ya tsamar da su. Daga nan ne manzon Allah sai ya ce to daga yau an daina kawo mana yaƙi garinmu. Daman la yudrikul mu'minu fi juhurin marratayn. In an sare ka a rami kakka sake mai da hannunka. Tunda abin nan tsoro ya kai tsoro, manzo Allah ya ce to tunda Allah ya wargaza kafiran nan, daga yau ba za mu sake yarda wasu kafirai su kawo mana hari garinmu. Dan duk lokacin da aka ce garinka aka kawo hari sai an cuce ka. Shine ka'idar yaƙi. Duk lokacin da aka ce ku aka kawo wa hari to za a yi muku ɓarna. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a sake yaƙan mu ba, ba za mu sake yadda a zo wannan gari namu a yaƙe mu ba. Wa kana jala'ul ahzab, tafiyar waɗannan gayyar kafirai yaushe ne? A cikin zulqa'ada ne. Walaqad sadaqa Allah ta'ala, Allah ya gaskata wannan sira da muke yi. Allah ya kawo abin a cikin Alƙur'ani, ga kalmomin Alƙur'ani. Iz sammahu, Allah ya ambaci wannan taimako da yawa manzon Allah da sahabbansa Me Allah ya ambaci abin? Allah ya ambace shi ni'imatan, sunan abin ni'ima, bi qaulihi fi suratul Ahzab, da faɗin Allah a cikin suratul Ahzab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wannan sura, ya ayyuhal ladina amanu kuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku. Idh ja'atkum junudun, yayin da rundunoni suka zo muku, wato su waɗannan kafirai kenan da abokan gayyarsu. Fa arsalna alaihim rihan, muka aika musu da iska mai sanyi, wa junudan lam tarawha, da kuma rundunonin ma da baku gansu ba, su ne mala'iku. Allah ya turo mala'iku su taimaki manzan Allah yaƙi, shine junudan lam tarawha, rundunonin da baku gansu ba ma. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya tabbata mai gani daga abin da kuke aikatawa. Allah ya sake tuna wa mu'minai abin da ya yi musu na ni'ima a wannan yaƙi na Ahzab. Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum, ku tuna lokacin da waɗannan kafirai suka zo muku ta saman tudun Madina, min fawqikum, ta saman tudun Madina, wa min asfala minkum, sun zo ta gangaren Madina ma. Wa in zagatil absaru, haƙiƙa tuna lokacin da ido ya raina fata, wa balagatul qulubul hanajira, zukata suka kai karankarmar ƙirji suna dukan uku uku saboda tsoro. Wa tazunnuna billahi dhununa, da yawa kun yi tunani ga Allah, wasu sun yi mummunan zato, kafirai ba munafikai kenan, sun yi mummunan zato, amma mu'minai falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. To zununan kenan, munafikai sun yi mummunan zato, suna cewa inna biyutana aura wa ma hiya bi auratin yuriduna illa firara walau dukila alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Ina Allah kana yake cewa tazununa billahi zununa. Hunalika, a wannan lokaci ne ubtuliyal mu'minuna, aka jarrabu mu'minai, wa zulzulu zilzalan shadida, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Wa idh yakunu almunafiquna, tuna lokacin da munafikai suke faɗa, wallazina fi qulubihim maradun, da wanda akwai cuta ta munafinci a cikin zukatansu, suna cewa ma da manzon Allah ma wa'adanna Allahu wa rasuluhu. Ana cewa mu samu nasara, ba a samu nasara, yau ga tsoro ya zo ya haƙa rami ake, ga yunwa ga wahala, kuma tsoro ake haƙa rami. Sai suka ɗebe ƙauna su munafikai suna ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, ai babu abin da Allah ya alƙawarta mana da shi da manzansa illa gururan. Gururan, eh, fasara ta dai rudi. Sun ce Allah ya ruɗe su, manzo Allah ya ruɗe su, wato kaman yaudara ke, saboda munafiki kuma ga su musulmai fa suna tare da annabi, amma suke faɗar irin wannan a bayan gidan manzon Allah. Na ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Wa idh qalat ta'ifatun minhum, da yawa ma daga cikin munafukai wasu ɓangare sun gaya wa ƴan uwansu, sun ce da mutanen Madina wanda suke bin annabi, ya ahla Yathriba, ya ku mutanen garin Yathrib, sunan Madina ne na asali, amma da manzon Allah ya koma aka kira ta Madinatul Rasuli. Suna gaya mutanen Madina, kai ku koma, la muqama lakum, ba ku da matsayi fa yau, yau ba kashin ku ya bushe, yau kashin ku ya bushe, ai Allah ka ku za farji'u, ku kwaye wa annabi baya. Wannan fa musulmai ne suke wannan magana, munafikai. Farji'u wa yasta'dinu fariqun minhum an-nabiyya, wasu kuma da tsoron yayin tsoro munafikai zuwa suke gaban manzon Allah su rantsuwa, suna faɗar maganganun da suke ganin za su iya jirga manzon Allah. Annabi ya san ku. Wasu suna zuwa suna neman izinin manzon Allah, ya kuduna suna cewa inna biyutana aura, ya rasulullahi, matata ba lafiya, ƴaƴana ba lafiya, ni ma ba lafiya, a irin wannan dai maganganu. Eh, inna biyutana aura, ai ban ga kowa a gida ba. Allah ya ce wa ma hiya bi aurati, ƙarya suke yi, ba wani magana ba su ba kowa a gida ba, ba magana matarsu ba lafiya, ba magana su ba lafiya, in yuriduna illa firara, ba abin da suke nufi sai dai su gudu su bakka ya rasulullahi. Kuma duk wanda ya gudu ya bar annabi a gurin yaƙi yayi kaba'ir.
Amma ya ayar da malam ya kawo ana ci gaban ta aran ma, ai Allah ta yi walau ukila alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atawha. Da a ce waɗannan munafukan za a zo a musu attack na bazato, a tsare su, a ce sai sun zagi ma'aiki ko sun zagi Allah ko sun yi kafirci, wallahi za su. Kuma idan suka yi wa ma talabbasu biha illa yasira, in ma sun yi ridda sun koma kafirci, duniya dai ba gurin matabbata ba ce. Walaqad kanu ahadullah min qablu, ko ai da can sun wa Allah alƙawari ba gudu ba ja da baya, la yawalluna al-adbara, ba za su juya baya ba, amma da yaƙi zo sai su gudu. Wannan kenan kamar yadda ainihin wannan yaƙi ya zo a cikin yaƙin Ahzab, akwai abubuwa da yawa da suka afku na mujizozin manzon Allah. Kada mu manta da maganar ya haka kandak ɗin nan, annabi ya samu dutse ya fasa shi sau uku. Ai ba manta da wannan ba. Yana daga cikin abubuwan da aka gani na mu'jizar manzon Allah a cikin gazawatul Ahzab. Idan ba a manta ba, Abi Talha ba ya zo ya ga manzon Allah alama annabi yana jin yunwa ba. A tuna da wannan? Ya koma gurin matarsa, shi Abu Talha ya ce akwai abinci a gurinki? Ta ce babu wani ragowar abinci sai abin da garin da bai wuce kwano ɗaya ba. Ya ce to ta yi gurasa. A tuna da wannan? Ta yi kwaɓa gurasa, kuma ya shiga cikin garke ya samo wata ‘yar akuya yanka. Ita matar Abu Talha ta ce da Abu Talha, ka je ka sirranta wa manzan Allah nan da ‘yan wasu awanni ko wasu ‘yan mintoci, da shi da kamar mutum uku zuwa huɗu su zo. Ai haka aka yi ko? Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka gaya masa sama da mutum 1000, ya ce ya jama'a, domin waɗanda suka yi wannan hakan sun kai mutum wajen 1000. Shi kuma gashi abincin da bai kuma na mutum huɗu ba, kuma an ce annabi ake so a ciyar da shi da sahabbai kamar su huɗu haka. Amma ita Ummu Sulaimi ce take cewa kada a gaya wa ma'ana a kara gaya annabi wannan magana a fili ta zo a ci abinci, saboda ta san abincin ba yawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin haka sai ya ce ya ahlal khandaq, ya ku mutanen gwalalo, ku zo gidan Abi Talha an gama abinci. Aka to da kakakakaka mutane iya ganinka. Shine ita wannan mata, matar Abu Talha take cewa kai haka muke da kai, yanzu haka muke da kai, so take ma ce masa faɗa, ce wallahi na ga Muhammadu Rasulullahi. Amma a ƙyale shi, shi ya san yanda za a yi. Rasulullahi kenan. Ya zo ya ce to a ina kullum? Annabi ya faɗa abin da zai faɗa a kullum. Sahibul barakat ne yayi. Aka zo dai a ƙarshe dai ai ko daga kun sani sai da mutane dubun dubata suka ci wannan gurasa. Eh, kuma naman yana nan a ɗiba a zuba a ci a koshi tun daga first batch, second batch, har third batch har ƙarshe. Kowa ya ce ƙoshi. Mu'jizar manzon Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan a nan a wannan yaƙi annabi Allah ya nuna masa zai ci ƙasar Hira, ya ba da labarin nasarori a nan gaba, har munafukai suka ce duk ba gaskiya ba ne, ai tsoro ne ya hana a fita a tare kafirai. Kuma Allah dai ya cika manzon Allah alƙawarinsa. To Allah ya ƙara sallah, Allah ya ba mu taslimi ga manzon Allah. Sannan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah hana Huzaifatu bin al-Yamani jin ɗari. An tuna ta ita yanzu ma muka yi. Dan a lokacin da shi Huzaifa ɗin ma ya dawo, bayan ya je ya dawo a cikin ɗumi, ya zo ya samu manzon Allah, ya ba manzon Allah labari. Ya ce waɗannan kafiran ai duk sun tafi, Allah ya wargaza su, waradallahu allazina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Yazo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to zauna ana. Yo ba bacci sai ya ɗauke Huzaifa ba har a salatu, sai da manzo Allah ya zo yana zungura sai yana cewa tashi ya nawamu ko naumanu, tashi sarkin bacci, tashi sarkin bacci. Aka tsoro ya kau kenan, tunda duk inda kaga bacci ai ba tsoro, ai tsoro yana hana bacci. To duka an ga haka a cikin wannan yaƙi na Ahzab, irin abubuwan da muka ɗan tsinto ne daga ciki kenan, nasarorin da Allah ba manzo Allah, Allah ya haɗa mu da su a cikin tsarin rayuwarmu, a cikin duk abubuwan da muke nema. To daga nan sai ina kuma sai gazwatu Bani Quraiza. Domin ana gama Ahzab, Kafirai sun tafi, Allah ya tarwatsa su. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya shigo ɗakin sai da Aisha yana wanwanke kura. Kawai sai ga malaika Jibril. Ya ce su Muhammadu Rasulullahi kenan. Har kwance silke ake yi da kwalkwali, har an huta an gama yaƙi, ce aka yi ce ai ta Bani Qurayza za a tafi. Bani Qurayza za ta manzo Allah ya ga sabai to kada kowa ya sallah ta la'asar sai a Bani Qurayza. Har za mu ji inda sahabbai fahimtar su ta zo kala biyu. Wasu sun ɗauki wannan fahimta cewa annabi yana nufin su yi sauri ne. Wasu da suka fahimci cewa sauri ake nufi sai suka da la'asar ta same su akan hanya. Ai sun yi sallar la'asar ko? Sai suka yi la'asar a ainihin kan hanya. Suka yi la'asar akan hanya. Wasu kuma suka fahimci zahirin maganar manzan Allah. Suka ce wallahi la'asar ɗin nan ba za mu yi ta ba tunda annabi ya ce ba za a yi ta ba sai a Bani Quraiza, wallahi ba za a yi ta ba sai a Bani Quraiza. Ai aka sabon manzan Allah suka. Ko bayan kowanne annabi ce duk tayi, duk tayi, duk sun canka. Amma ba mu wanda ya fi canka a gurin mu wanda ya ƙi la'asar ɗin. Wanda ya ƙi la'asar ɗin shine ya fi canka a gurin mu. Domin umarnin manzan Allah ne. Wai kawo sallah ne? Manzo Allah ne. Da manzo Allah yana raye ce a daina sallolin nan, daina ba za mu. Na ga maka yi. Ai annabi ya fi kowa in ba Allah ba, kuma ya fi komai. Da annabi yana raye ce to Allah dai ya gaya min yanzu bayan na Isra'ila da bai rayu ba an yi shekara da shekaru ya ce ba duk sallar nan da abata. Kai in kai sai ma azaba. Ta da mashi ce kai. To shi yasa to shine a nan gazwatu Bani Quraiza ne. Walamma raja alaihi salatu wassalam bi ashabihi, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo bayan kafirai Allah ya wargaza su, wa arada an yi khala'a libasal harbi, manzo Allah ya nufin ya cire tufafin yaki, amarahu Allah bil luhuqi bi Bani Quraiza. Sai Allah ya umarce shi ya ce to Bani Quraiza ai an san Yahuda ne a Madina ko? Ba su ne annabi ya alƙawari da su ba za su yaƙe su ba, zai yaƙe su ba? Ba za su taimaka a yaƙi manzan Allah ba, ba zai taimaka a yaƙe su ba. Da suka ga an yi manzan Allah taron dangi sai suka yi amfani da wannan dama suka warware wannan alƙawarin. Su ma za su bi shanin sarki, ma'ana su ɗebi wannan gara ƙasa su ci mutuncin musulunci. To tun da an karya waɗancan sun tafi to bara a dawo. Me ba a yi ba a ka. Me dariya kuwa? Ba haka haka. Saboda haka mutanen da aka suka warware alƙawari to bata kamata a bar su ba. Shine abin da wannan kausi zai nuna mana. Wanda Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Magazi, hadisi na 4118, babin nan na dawowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Ahzab, hadisin nan na Sayyida Aisha Allah ya kare yadda gare ta, take cewa lamma raja annabi sallallahu alaihi wasallama min al-khandaqi, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Khandaq, ko ba silaha, ya cire kayan makamansa, wakta sallah ya wanke jikinsa, a tahu Jibrilu, sai ga malaika Jibrilu ya zo manzon Allah, fa qala, ya ce da manzon Allah, kada wa ba'ata silaha ya Rasulullahi, har an aje makamai, har ana ganin kura ta dafa, ai waɗannan da suka zo su warware alƙawari da kai suka taimaki mushrikan Larabawa dan a yaƙe ka, su ma ba za mu ba su ba. In ta biyo ta daga daga, ai to yanzu daga ta daga daga ta biyo. Yace wallahi ma wa ba'anahu. Jibril ya ce da manzon Allah, wallahi mu faɗan ba mu gaji ba, faɗan mu mu gaji ba, mu mu sauke kayan makamai ba. Faɗa da mala'ika ina daɗi ki? A ba shi ma ta yi faɗa da aljani ba riba, to ballantana mala'iku. Mala'ika Jibril ya ce ba mu ajiye makami ba, fa kharji ilaihim, ka fita zuwa gare su ka ɗau mataki. Ƙala, sai manzon Allah ya ce fa ila aina, ina kenan za mu je? Ƙala Jibril ya ce ha huna, nan wajejen, sai ya nuna wajen inda Bani Quraiza suke. Wa ashara ila Bani Quraiza, ya nuna zuwa Bani Quraiza. Fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallama ilaihim, take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuni a fita zuwa gare su, shi ma ya fita. Wannan hadisi Imam Bukhari ya sake kawo shi a wani gefe, hadisin 4122. Imam Muslim ya rawace shi a cikin jihadi, a cikin sira, hadisi na 1769, babi na 22.
Babin nan na halaccin yaƙar wanda ya warware alƙawari, saboda su alƙawari suka warware. Hatta yutahhira ardahu, cewa annabi kada ya huta har sai ya tsarkake garinsa Madina kenan. Mun da cikin matanin littafin min qaumin, daga mutanen da ba za a lissafa zartar da alƙawari gare su ba, su ne Yahudawa, kuma ba za a kulla zamantakekeniya ta aminci gare su ba. Saboda haka wala ya amanu, kuma ba za wala ya amanu muslimuna janibahu, cewa musulmai ba za su taɓa yadda da ɓangaren su ba. Allah ya ce a je su ma tunda sun warware alƙawari fi shiddati, a cikin tsanani. Fa qala li ashabi, take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wa sahabbansa: la yusalliyanna ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kada ɗayan ku ya kuskure ya sallace la'asar sai a Bani Quraiza. Wannan wasu sun ce zaburarwa annabi, wasu suka ce ai la'asar, ya ce ai la'asar dai ba za mu yi ta ba sai a Bani Quraiza. Mun riga mun yi bayani akan wannan. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Masdar Sabiq, hadisin 4119, hadisin na Abdullahi dan Umaru. Imam Muslim ya rawaita hadisin a cikin Jihadi, hadisin 1770 daidai, babi na 23, al-mubadaratu bil ghazwi, ya ka babu cewar gaggawa a wajen yaki. To dai haka annabi ce fasaru, sai sahabbai take suka tafi musri'ina suna sauri. Wata bi'ahum alaihi salamu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi su rakiban, yana mai haye akan himarihi, jakinsa. Annabi yana haye akan jakinsa. Ya sunan jakin nan na annabi, mashahurin jakin nan, mashahurin jakin annabi, ai an san sunansa, ba sunansa Ya'fur ba, Ya'fur, jaki mai ƙaunar annabi wanda annabi aikansa yake yi. Idan annabi yana so a kira masa sayyidina Abubakar, sai ya aiki jakin. Kaga jaki ana ayi hatara, ba irin masalal ladina hum ila tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara bi isa masalul qawmil ladina kazzabu bi ayatillah. To ba irin waɗannan ba, shi jakin annabi, annabi aikansa yake. Ya aike shi gurin sayyidina Abubakar, ya aike shi gurin Sayyidina Umar, ya aike shi gurin sahabbai. Lokacin da manzon Allah ya Fatima, shi jaki rijiya ya fada saboda damuwa sai ya mutu. Eh, Allah ya sa shi aljanna. Ai yana daga cikin yan aljanna wannan jakin. Ai an tambaye ka cikin dabbobin da za su shiga aljanna, ai ko jakin annabi a ciki. To jakin Uzairu ma zai shiga aljanna? Wala da na da Muhammadu aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amata wallahu mi'ata amin. Eh, thumma basa qala kam labisa? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Qala bal labista mi'ata amin fanzur ila himarika ne ko ila ta'amika lam yatasanna wanzur ila himarika kaifa ne da ya dai ƙarshe wala ma ta bayyana lahu da shi ya to aka haɗa jaki. To da ƙarshe kuma su Yahudawa, ka san girman da Allah ya ba Alƙur'ani ma da ya samu muhaddata. Ita ba at-Taura babu wani ba ta da Alaramma har aka gama yayin at-Taura, alaramman ta ɗaya ne, saboda wato a nuna tasihilin Alƙur'ani. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri wa hal min mudakkir. At-Taura ma haddacin ta guda ɗaya ne, shine Uzairu. Da yazo yake musu bayanin ma ya haddace At-Taura din, har da ƙarshe da suka ganshi gangara suka ce kai wannan dan Allah ne. Faqalat al-yahudu Uzairu ibn Allah, suka ce wannan ai dan Allah ne, ba dan Allah ba wai haddace littafi. Don haka ne yanzu ya haddace littafi, ya'ya ne, ya'yansa nawa yanzu? Subhanallah. Ga wani can ma in an zo an buga da shi. Ai lam yattaka sahibatan wala walada. To wannan dai kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya hau jakinsa, tutar mutanen Madina, wato tutar manzan Allah, tutar manzan Allah a wannan yaƙi na Banu Quraiza tana hannun Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, wanda manzan Allah ya halifantar a Madina wanda zai zama magajin gari shine Abdullahi dan Ummu Maktum. Na san an gane shi, makahon nan Wanda Alƙur'ani ya ambaci makantarsa a cikin Alƙur'ani. Abasa wata walla an jahul ama, to shi manzon Allah ya baiwa a rukun Madina. Adadin musulman da suka bi manzon Allah su 3,000 ne. Hakika sallah ta samu sahabban manzon Allah ta la'asar akan hanya. Wasu sun sallaci wannan sallah sun fassara annabi sauri yake so a yi. Wasu kuma ba haka suka yi ba, sai da suka je can suka yi sallar la'asar ɗinsu, amma dukkansu manzon Allah bai zargi kowa a cikinsu ba, kowanne sallarsa ta yi. Mun juya shafi na 132. A lokacin da Banu Quraiza suka ga rundunar musulmai, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, saboda na ga lokaci ya tore. Da Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, sai suka so wato su kuɓuta daga laifin da suka yi wa musulmai, wai suna so su ƙaryata kansu, su ce ai ba haka suke nufi ba, su ba haka suke nufi ba, saboda haka wai suna so su ce ba su yi wannan laifi ba. Kuma wannan laifi an riga sun yi domin yaudara shi, shine wahiyar gadaru. An riga an yi alƙawari da su. Lokacin da suka ga musulmai sun shagalta da kare makiya, sai suke zama su kuma suna so su farwa musulmai a daidai wannan lokaci. Na bata ana ji ko? To abin da suka so su warware kenan, su sake wani munafincin a cikin munafinci. Kaga ai ba za a bar su ba, tunda ai an yi amana da su, ba za su yaƙi manzon Allah ba, annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yaƙe su ba. Amma da suka ga annabi ya shagalta da yi sabai kariya ga kansu ga kafirai da suka zo, su kuma sai suka yi amfani da wannan dama. Mun riga mun yi wannan magana. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah ya ce ya ɗau mataki a kansu, za ka ɗau mataki. Walakin anna lahum zalika, amma ta ina za a bar su? Wa qad sabata lil muslimina gadruhum, wato yaudarar su ta tabbata ga musulmai tunda an gane su. Falan ma ra'u zalika, da suka ga annabi sun taho su wajen 3,000, sai suka shiga cikin biranensu, sai suka kukkulle gidajensu. Biyu su ne wa hasarahumul muslimuna, musulmai suka ce ainan zama ba tafiya, sai kun gaji da zama da kulle kanku. Musulmai suka yi kaka gida a gurin, suka tsare wannan gari na Bani Quraiza. Sai da musulmai suka yi kwana 25. A to ai Allah ne ya ce a yaƙe su. Saboda haka abincinsu ya to karewa, ruwansu ya to karewa, wato wahala ta wahala, suka ga musulmai fa ba gudu ba ja da baya. Kwana 25. Falan ma ra'au, yayin da suka ga Allah manasa min al-harbi, ba makawa dole sai an yaƙe su, wa annahum in istamarru ala zalika matu, kuma in suka ci gaba da kin fitowa a yaƙin ai mutuwa za su. Kaga dole ne su sauko a yanda za a yi, wato ju'an za su mutu da yunwa. Talabu min almuslimina an yanzilu ala ma nazal alaihi Banu Nadir, sai suka turo wa manzon Allah wai sun yadda su sauko daga duwatsun da suka haho a bisa abin da aka yi wa Banu Nadir su bar Madina. To amma dai ba a karɓi shawarwarin su ba, za mu ji irin akan me aka yarda da su tunda sun warware alƙawari. Za mu ji inda abin yake, saboda na ji lokaci yana towowa insha Allah ɗan uwa. Dai rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsari ne wanda ya kan bita za a samu tsira duniya da lahira. Allah ya ba mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Matsaloli da al'umma suke ciki na kakani kayan masarufi, Allah ya rangwanta mana, kuma Allah ya lamunce mana ababan sai. A Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya, musamman arewacin Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya, a daina wannan sace-sace da kashe-kashe da abubuwa na marasa jin daɗi. Kano Allah ya ba mu ci gaba da zaman lafiya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kawo mana ɗauki daga duk abin da zai kawo jihar Kano tasgaro, alfarmar annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah. Saka da.
'Yan uwa.